أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah ta'ala, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Allah ta'ala cikin ikonsa ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malami Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani Al-Misri Al-Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama. Yau wuni na 10 a cikin watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda kuma shine 28 ga watan tara shekara ta 2020 daidai a kirgen miladiyya. Wannan kuma shine darasinmu na 27 a ciki, ai 47 a cikin jerin darussan da muke yi a cikin wannan littafi da muka fara daga Kitabul Buyu. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu faɗan daidai da kuma aiki da daidai. Muna cikin Kitabun Nikahi har yanzu, muna babul li'an. A cikin babul li'an mun karanta a hadithai guda huɗu. Za mu tashi hadithi mai namba ta 1138, wanda shine hadithi na biyar a cikin babul li'an. Malam ya ce, wa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu fi qissati al-mutala'inain قال: فلما فرغ من تلاعنهما قال: كذبت عليها يا رسول الله إن أمسكتها، فطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. حديث سهل ابن سعد، صحاب النبي صلى الله عليه وسلم، الله يكارم سيدا، في قصة المتلاعنين، a cikin kissar waɗanda suka yi li'anin nan miji da mata. Me ake nufi da li'ani ya riga ya gabata a baya, ma'ana tsineneniya, rantsuwa da kuma haɗawa da tsinuwa da miji da mata za su yi idan har miji ya zargi matarsa da cewa ya ganta tana zina, ko kuma ya kore ciki, ya kore cikinta da take da shi, ko ya kore ɗa. To a kissar waɗanda suka yi li'ani guda biyun nan, Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, ya ce, qala falamma faraga min tala'unihima, lokacin da suka gama rantsa-rantsansu da tsinuwarsu, qala, sai shi mijin ya ce, kadhabtu alaiha ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, na mata ƙarya kenan, in amsaktuha, in har na ci gaba da riƙe ta. Bayan mun yi wannan rantsa-rantsan, na rantse da Allah sau huɗu, na tsinuwa, na hada da tsinuwa, amma kuma na ci gaba da riƙe ta, a wannan yana nuna kamar ina gaskata cewa ba ta yi ba kenan in har zan ci gaba da zama da ita. Fa tallaqaha thalathan, sai ya sake ta saki uku, qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun ma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi. Muttafaqun alaihi, hadithan al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar da shi. A wannan a riwayar Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, ya zo cikin Sahih Bukhari din har yanzu da Sahih Muslim, a cewa kissar mutanen da ta shahara guda biyu waɗanda suka yi li'ani guda biyu ne. Akwai Uwaimir al-Ajlani wanda riwayarsa ta gabata a baya da muka karanta, akwai kuma Sahal ibn Sa'ad, a cewa shi ma irin wannan abin ya faru gare shi, kamar yadda mai taliki ya kawo a ƙasan wannan hadithi da muka karanta, ya ce fi sahihaini min hadithi Sahal ibn Sa'ad, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim.
Anna Uwaymir al-Ajlani qala li Asim ibn Adi. Uwaymir al-Ajlani ya ce wa Asim dan Adi, ara'aita law anna rajulan wajada ma imra'atihi rajulan, me zaka ce idan aka ce wani mutum ne kawai ya zo ya samu matarsa da wani, ayaqtuluhu, shin zai kashe shi ne? Fataqtulunahu, kuma ku kashe shi tunda yayi kisa? Am kaifa yaf'al, ko kuma ya zai yi? Fasalli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, je ka tambaya min annabi. Fasa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakariha sallallahu alaihi wasallama masaila. Ya je tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya kyamaci wannan tambayar, wa abaha, ya aibata ta. Ma'ana bai kamata a zo ana irin wannan tambayar ba in ba faruwa yi ba. Ya za ka zo kana tambayar mummunan abu? Hatta kabura ala Asimin ma sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Har wannan abin ya girmama a wajen Asim ne da aka tura shi tambaya. Thumma inna Uwaymiran sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika. Karshe dai Uwaymir ashe abin ya faru gare shi ne, amma ya rasa yadda zai. Da haka ya ce wani ya tambaya masa annabi sallallahu alaihi wasallama. Karshe sai ya tambaya da kansa. Faƙala, sai ya ce qad nazala fika fi wa fi sahibatika. To aya ta sauka cikin lamarinka da matarka. Fadhhab fa'ti biha, je ka zo da ita. Fatala'ana, suka yi rantsuwa da tsininiya. Falamma faraga min tala'unihim, a lokacin da suka gama li'anin su har zuwa ƙarshen hadithin, qala Zuhri, al-Imam Zuhri sai ya ce fa kanat tilka sunnatul mutala'inaini, wannan ita ce sunnar waɗanda suka yi rantsuwa. Qala Sahal wa kanat hamilan, lokacin tana da ciki. Wa kana ibnuha yunsabu ila ummihi, dan ana jingina shi zuwa ga uwarsa, ba a jingina zuwa ga uban, tunda uban ya barranta da shi, ya ce ba ɗansa ba ne. Thumma jarat sunna an yarithaha wa tarithu minhu ma farada Allahu laha. Kuma sannan sunna ne ita matar za ta gaje shi a matsayin ɗanta, ɗan shi ma zai gaje shi a matsayin uwarsa. Wa qala Sa'ad fa madat sunna fil mutala'inaina an yufarraqa bainakuma thumma la yattabi'ani abadan. Sannan sunna ta tafi akan haka cewa waɗanda suka yi li'ani miji da mata za a raba tsakaninsu, thumma la yajtami'ani abadan, ba za su sake haɗuwa ba. Yace wa qad rawal jama'atu illa Muslima min hadith Ibn Abbas qissatu qadhf Hilal ibn Umayya imra'atahu bi Sharik ibn Sahma. Al jama'a mata, ma'ana malaman hadithin nan mafi yawa duka sun ruwaito illa Musliman min hadith Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qissatu qadhfi Hilal ibn Umayya imra'atuhu bi Sharik ibn Sahma. Kissa ta biyu bayan kamar yadda na faɗa kissar Uwaymir al-Ajlani da kuma Hilal ibn Umayya. Sai ya ce to haka nan kuma kissar Hilal ibn Umayya ma ta zo a cikin littattafan hadisi in banda Muslim. Ya tuhumu matarsa bi Sharik ibn Sahma, da Shariku dan Sahma, ya gansu suna zina. Fahtalafu, saboda haka malamai suka yi saɓani, har nazalatil ayatu fihi aw fi Uwaymir aw fihi ma ma'an. Shin ayoyin nan da suka sauka na li'ani wai sun sauka ne akan Uwaymir shi ko kuma sun sauka ne akan Hilal ibn Umayya? Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a duka biyu ne abin ya faru musu, sai ayar ta sauka. Yace janaha an-Nawawi ila al-akhir, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ya karkata zuwa ga cewa guda biyun ne, kissosin biyu sun faru, abubuwa biyu ne suka faru, sai ayar ta sauka a lokacin. Wannan kuma shine abin da yafi idan har ya zama na cewa kissosi guda biyu sun faru, wasu daga cikin sahabbai suka ce akan wannan sababin saukarta kenan, wayannan ma suka ce sababin saukanta. In za a iya hadawa duka a ce duka sababin ne suka faru sannan ayar ta sauka, to shikenan an fita daga cikin rudani, sai ya zama abubuwa guda biyu ne suka faru sai ayar ta sauka ta magance matsalar. Wani lokacin kuma idan aya ta sauka akan wani abu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ce nazalat fi kaza, ta sauka akan kaza, ba wai suna nufin wannan abin da ya faru shine sababi ba, a'a ta sauka ne sababin irin wannan abin. Da haka masu warwaita in suka zo sai su tsammanin cewa suna nufin cewa asali wannan abin shine sababin saukar, amma suna nufin cewa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa shine sababin saukar aya kaza, aka ba ka abu dai ba. An gane ko? Da haka dai wato shi yasa na ce abin da ya tabbata shahararrun kissosi guda biyu ne.
Kissar Uwaymir al-Ajlani da kuma Hilal ibn Umayya. Sannan malamai sun yi saɓani akan waye ne ake tuhuma da wannan zinan. Shi Uwaymir al-Ajlani wa yake tuhuma ya gani da matarsa? Hilal ibn Umayya ya zo a cikin hadithin ƙarara cewa ya tuhumi matarsa ne da Sharik ibn Sahma. To wasu malamai suna ganin cewa da kissar Uwaymir al-Ajlani da kissar Hilal ibn Umayya duka mutum da ake tuhuma Sharik ibn Sahma shi ne dai ake tuhuma da cewa kowa yake tuhumansa ya cewa ya gan shi da matarsa. To amma kuma ba inda aka ruwaito cewa a yanzu tun da shi Sharik ibn Sahma an tuhume shi kuma babu shaida, idan mata da mijin an kawo su sun yi li'ani, su hukuncin su kenan an yi musu li'ani, to shi kenan miji ya kuɓuta daga haddi akan matarsa da ya mata ƙazafi. To amma shi kuma ɗayan mutumin fa da aka yi basa, ai shi ma yanzu suna abin da aka yi masa mai ƙazafi tunda babu shaida. Amma ba a ruwaito kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci akan shi wato a hakkin wancan mutumin ba. Da haka wasu malamai suka ce to wannan yana nuna idan mutum ya yi li'ani, wanda ya tuhuma ɗin da cewa ya gan shi da matarsa, to ba za a yi masa haddi saboda ya tuhumi wancan mutumin ba, tunda ya riga ya yi li'ani.
Tunda ya riga ya
Ya yi li'ani. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai dama shi ƙazafi in an yi wa mutum haddi sai in wanda aka yi ƙazafin ya zo neman haƙƙi. To shi Sharik ibn Sahma bai zo ba. Yawwa, in ya zo ya ce wane ya mun ƙazafi, to a lokacin ne kuma za a bi masa kadu, a yi masa haddi, ya masa ƙazafi. To mun tun da shi bai zo ya ce yana neman haƙƙi ba, shi yasa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bulala a kansa ba. An fahimta ko? Kenan a fahimtar waɗannan malaman suna ganin cewa inda wancan mutumin ya zo ya ce to ni ai ba matarsa ba ne, ni ban yarda ba, ya mun ƙazafi, suna ganin cewa to za a yi masa bulala saboda me? Saboda ya yi ƙazafi wa wancan, domin ya yi li'ani ne saboda tsakaninsa da matarsa. Amma za a yi masa bulalar haddin ƙazafi saboda ya yi ƙazafi wa wancan mutumin tunda babu shaida. An gane ko? To a wannan hadithin da muka karanta, a lokacin da suka gama rantsuwar duka, sai yake cewa kazabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha, in har ƙarya na mata, a in har na ci gaba da riƙe ta ya ma'aikin Allah, kenan ƙarya na mata, da haka ba zan zauna da ita ba. Fa talaqaha thalathan, sai ya sake ta sake uku, qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafin ma manzon Allah ya umarce shi. To nan wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi akan halaccin mutum ya sake matarsa sake uku a lokaci ɗaya. Suna ganin ba laifi ba ne, ba biɗa ba ne, saboda lokacin da ya ce ya sake ta sake uku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai masa inkari ba. Suka ce wannan yana nuna halaccin haka. Sannan abu na biyu har yanzu suka ce kuma hakan yana nuna wato afkuwar sake uku a lokaci ɗaya. Wannan mun yi shi a baya, magana akan sake uku a lokaci ɗaya. To amma tunda akwai wasu dalilai da suka zo suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyamata mutum ya saki uku a lokaci ɗaya, wannan ba zai zama dalili ba, domin shi wannan mutumin ya sake matan ne bayan dama wato ya yi wani saki ne wanda ba zai amfani ba. Tun da dama hukuncin mai li'ani da matarsa shine mai a raba su har abada ba za su sake haɗuwa ba. To ai kaga ya fi saki uku ma. An gane ko? Kaga kenan ya yi wani saki ne guda uku akan abin da ya fi saki uku. Me abin da ya fi saki uku? Shine rabuwa ta har abada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma kula shi ba, saboda wannan abin da yin ba zai amfani ba, domin rabuwa ce tumi tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba su ne. Shi sai ya ce to tunda dai ai in na ci gaba da riƙe ta ma ai kenan na ƙaryata kaina kenan ƙarya na mata, da haka na sake ta sake uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai akan wannan ba, saboda yana da abin da yafi wannan akan sa. Menene? Rabuwa ta har abada. Kaga bai kamata a kafa hujja da wannan wajen wato cewa ya halatta kai tsaye mutum ya sake matarsa sake uku ba a lokaci ɗaya ba. Sake uku a lokaci ɗaya saki ne na biɗa, addinin musulunci ba ya son sa.
Amma idan mutum ya aikata shi to ya afku kamar yadda muka karanta a baya. Ingantacciyar magana, in mutum ya afku guda uku to sun afku. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن امرأتي لا ترد يد لامس. قال: غربها. قال: أخاف أن تتبعها نفسي. قال: فاستمتع بها. رواه أبو داود والترمذي والبزار ورجاله ثقات. وأخرجه النسائي من وجه آخر عن ابن عباس رضي الله عنهما بلفظ: قال: طلقها. قال: لا أصبر عنها. قال: فأمسكها. حديث عبد الله بن عباس الله يقرأ masa yadda shi da babansa, anna rajulan jaa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce: inna imra'ati la taruddu yada lamisin, matata ba ta mayar da hannun wanda ya zo tabawa. Yada lamis, allamis shine mai tabawa, duk wanda ya zo tabawa to ba ta mayar da hannunsa. Qala, sai annabi ya ce: gharribha, to ka nisanta ta da kai tunda haka take. Qala, sai ya ce: akhafu an tatba'aha nafsi, ya ce gaskiya ni ina jin tsoron kada zuciya raina ya ta binta, kan zuciya ta ta binta kuma. Qala, sai manzo Allah ce: fastamti biha, shikenan zauna ka ci gaba da rayuwa da ita. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal Bazzar wa rijaluhu thiqat. Wa akhrajahu an-Nasa'i min wajhin akhar. Al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi ta wata hanya daban, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, bi lafzi, shi kuma lafazin sa, qala, sai ce: talliqha, manzon Allah ce sake ta. Qala, sai ce: la asbiru anha, ya ce kai gaskiya ba zan yi haƙurin rabuwa da ita ba. Qala, sai annabi ya ce: famsikha, fa amsikha, shikenan riƙe ta tunda haka ne. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya kawo wannan hadithin a wannan babun domin ya nuna maka cewa idan har mutum ba ƙarara ya ce ya ga matarsa tana zina ba, ba a yin li'ani. Dan mutum ya yi wani zaurance, tun da cewa yi la taruddu ya da lamisin, ba ta mai da hannun mai tabawa.
Wanda ya san yake son ta.
Ya ce ya ganta tana zina kenan? Ya ce ya ganta tana da wani? Amma maganan za ta iya ɗaukan haka yake nufi, amma ba ƙarara ba. To duk wanda ya yi wani abin nan jirwaye da kamar wanka, ba a yin li'ani akan wannan. An gane ko? Asali ma malamai suna da saɓani akan mutumin da haka kawai ya ce wa matarsa mazinaciyar banza misali, shin za a yi li'ani akan wannan ko ba za a yi ba? Suna ganin sai in cewa ya ganta tana zina, amma ya ce mazinaciya kawai ko guntun suwa ne misali.
To, da ta taɓa yin aure ko dai ko ta taɓa yin aure ne dai ko dai haka.
Ya faɗi wani kai wanda ba wurin ta yi ba.
Oho.
Shi wannan ma ka iya cewa zaurance ne. Amma ƙarar abin da malamai suka yi saɓani shine mutum da kawai ya ce ya yi itilaƙin zina wa matarsa, ba wai ya ce ya ganta tana zina ba, ya ce mazinaciya kawai, shin za a yi li'ani ko ba za a yi li'ani ba? An gane ko? To kaga wanda ma kenan ya ce mata mazinaciya, ballantana mutumin da ya zaurance ya yi jirwaye da kamar wanka. Malamai suna da fahimta akan wannan hadithin. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa la taruddu yada lamisin ɗin nan lallai yana nufin cewa rashin kamewa ne, amma ba wai zina ba, ba wai yana nufin zina ba ne, amma bai bata zama afifa kamammiya ba, ma'ana tana da saurin kula mutane da ba da kai wa mutane wajen sauraron su da sauransu, amma bai kai zuwa ga a ce wai yana nufin zina ba ne. Shi yasa da ya faɗi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ka sake ta mana. Ya ce gaskiya shi ba zai iya haƙuri ba, yana son ta. Da Allah shi kenan riƙe ta. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa zina yake nufi. Suka ce domin in ba zina yake nufi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce masa ya sake ta ba. An gane ko? Tunda har manzon Allah ya yi maganan saki, ya ce ka nisance ta, a riwayan Imam Nasa ya ce sake ta, suka ce to yana nufin lalle matar wato tana bin maza ne, da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sake ta. To amma wannan ba zahiri ba ne.
Sun kafa hujja da wannan wajen a shin ya halatta mutum ya auri mata mazinaciya? Ya sani mazinaciya ce, ya halatta ya aure ta ya zauna da ita? Shin ya halatta mace ta auri namiji mazinaci, ta san cewa mazinaci ne, ita kuma ba mazinaciya ba? Ko bai halatta ba? Masala ce da malamai suke da saɓani. Waɗanda suke ganin ya halatta suna kafa hujja da wannan hadithin, domin ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ba ta mai da hannu in ya kawo wani, ya kawo hannunsa ba ta mayarwa. Manzon Allah ya ce sake ta, ce ba zan iya ba, sai ce shikenan, ci gaba da zama da ita. Suka ce tunda Annabi ya ce ci gaba da zama da ita, ya nuna ya halatta kenan ya ci gaba da zama da ita a matsayin ta kuma na me, na mazinaciya, domin sun ɗauki wannan ma'anar a matsayin mazinaciya ne. Amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa baya halatta in kai kamamme ne ka auri mazinaciya, kuma baya halatta mazinaciya ta auri kamammiyar mata ta auri mazinaci. Suka ce saboda faɗin Allah Maɗaukaki, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'alal mu'minina. Allah Maɗaukaki ce hurrima dhalika 'alal mu'minina, an haramta
Haka wa mu'minai.
wa mumini ya auri mata shi ba mazinaci ba ya auri mazinaciya, ko ita ba mazinaciya ba ta auri mazinaci. Aka ce an haramta masu imani sai haka. Aka ce to ya za ku yi da wannan hadithin? Suka ce mu wannan hadithin ba fahimci cewa zina take yi ba ma kwata-kwata. La taruddu yada lamisin, suka ce mata ce wadda ba ta kiyayewa dukiyar mijinta, duk wanda zai taɓa dukiyar mijin ba ta hanawa, shine ma'anar la taruddu yada lamisin, haka suka fassara shi. Duk wanda ya kawo hannu zai barnatar da dukiyar miji ba ruwanta. Amma akan wannan manzo Allah zai ce sake ta? Bai yi kama da abin da manzo Allah zai ce sake ta ba. Gara gara waɗanda suka ce ana nufin cewa ba ta da kamewa da yawa, ba ta ce mai sake jiki da mazaje, in ka ganta da wani namijin tana hira da shi ko tana shewa, ka iya cewa mijinta ne. To idan mutum yana da kishi wannan ba zai iya zama da ita ba. Kuma wannan halin nata ba abun mamaki ba ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sake ta, saboda ba ta in yana da kishi manzo Allah ya ce ya sake ta. Amma dai dan ba ta mai da hankali akan kiyayewa dukiyarsa misali, shi in ya sake ta ba za a ce ya laifi, amma ba za a ce masa ka sake ta saboda wannan ba. An gane ko? A shi wannan mutumin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zan iya haƙuri ba, sai manzo Allah ce shikenan riƙe ta. An gane ko? To dai shi al-Imam Ibn Hajar ya kawo a babul li'ani ne saboda ka gane cewa mutumin da ya wani jirwaye da kamar wanka, kada wani yayi wata magana haka mai kama da yana tuhuman matarsa sai ka ce to shikenan fa yanzu fa sai dai li'ani. A'a, ba a yin li'ani sai mutum ya fita karara ya ce ya ga matarsa tana zina, ko ya ce wannan cikin da take ɗauke da shi ba nasa ba ne. Shi ma ba haka kawai ba, ya ce a'a, ya faɗi dalili, ya ce saboda rabonsa da ita yau, rabon da ya kusace ta wata 6, ina ta samu ciki? Tun da ta yi jini lokaci kaza bai kusance ta ba, yaya ta samu cikin nan? An gane ko? Ya tafi ya barta shekara 2, kuma ya tafi ya barta ya sani ba ta da ciki, amma da ya dawo zai zo same ta da ɗa, kuma ta ce nasa ne, sai ce a shi bai yadda ba. An gane ko? Amma in ba haka ba, haka kawai dan mutum ya yi wata magana da take nuna kamar ɓatanci wa mata, ba a yin li'ani akan wannan. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu hina nazalat ayatul mutala'inain: ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah fi shay'in wa lam yudkhilha Allahu jannata, wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi ihtajaba Allahu anhu وفضحه على رؤوس الأولين والآخرين. رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه وصححه ابن حبان. حديث أبو هريرة الله قال ما سيدا Yace sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa, hina nazalat ayatul mutala'inaini, lokacin da ayar masu li'anin nan ta sauka, ayyu mamra'atin, manzo Allah ya ce dukkan matar da adkhalat ala qaumin, ta shigar wa wasu mutane, man laysa minhum, wanda ba sa cikin su, falaysat min Allah fi shay'in, to ita ba ta da komai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ita ba kowa bace a gun Allah. Walam yudkhilha Allahu jannatahu, Allah ba zai shigar da ita aljannarsa ba. Allah ka tsare mu. Wa ayyuma rajulin, dukkan mutumin da jahada waladahu, ya musanta ɗansa, alhali nasu ne, huwa yanzuru ilai, yana ganin sa kuma, ihtajaba Allahu anhu, to Allah maɗaukaki zai sha makance shi da shi, sha makance shi da shi, ya zama Allah maɗaukaki ya tsare tsakaninsa, ya sa hijabi tsakaninsa da shi. Wa fadahu ala ru'usul awwalina wal akhirina, kuma Allah zai kunyata shi a gaban mutanen farko da mutanen ƙarshe. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban. Wannan yana nuna mana hatsari abubuwa guda biyu, abubuwan da suke kawo li'ani. Na farko, ɓangaren mata, hatsarin mata ta je tana da aure amma tana bin maza, domin wannan shi zai sa ta kawo ciki wa mijinta wanda ba nasa ba, bai sani ba. Yanzu saboda Allah Maɗaukaki ya jarrabe mu da harkar social media nan, lalacewan mata har ya kai zuwa ga matan aure. Matan aure mazinata, matan aure ana tafiya da su hotel, matan aure ana zuwa da su guest house. Ta ci amanar mijinta, ta ci amanar Allah, ta ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta fita daga gidan mijinta, ya ba ta izini za ta je wani wuri, amma ta fita ta je karuwanci. Saboda in ta yi ciki ma ita ba za a ce na shege ba ne, hankalinta a kwance. Ta ɗauko cikin da ba namijin ba, ta kawo masa, ya shigar da shi cikin danginsa, ba ɗansa ba, amma ya zo haɗa shi da 'ya'yansa. Bayan zinan da ta yi, zunubin da ta yi na zina, sannan zunubai ne za su yi ta ɗoruwa akan ɗoruwa, domin za ta shigo da shi cikin matan da ba muharramansa ba, ya yi ta ganinsu, ya yi ta mu'amala da su, ta shigar da shi cikin dangin da ba nasa ba kwata-kwata, a riga ganinsa a matsayin dangi, ɗan uwa a sake da shi, alhali ba ɗan uwa ba ne, ba dangi ba ne. Ya zo ya zauna maka da 'ya'ya mata a ɗaki, ashe ba ɗanka ba ne, kai ka ɗauka ɗanka ne. Ta zauna da shi zaman da suke da babansu da ƙannansu, ashe ba ƙaninsu ba ne, ba ɗan uwansu ba ne. Wanda wannan kuma zai ba shi dama da wuri na ya ci gaba da ya yi lalata da waɗannan yaran, saboda ba jininsa ba ne. Abinda mutum mai hankali wanda yake cikin hayyacinsa zai ji na cewa wannan ƙanwata ce, yata ce, ina kishinta, ba zai ji ba, saboda ba ƙanwarsa ba ce, ba yarsa ba ce. Da haka ya sai ce barna ta taɓa ruwa a cikin gidanka. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkan matar da ta ɗauko wani ciki ta kawo cikin dangin da ba dangin ba, ba namijinta ba, Allah Maɗaukaki ba ruwansa da ita, ba zai ma shigar da ita aljannarsa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bangare na biyu shine ɓangaren mijin. Dukkan mutumin da ya musanta ɗa alhali nasa ne, da Allah saboda ƙiyayyarsa da matar yanzu, ko saboda wani laifi da ta yi masa, ko saboda yana so ya mata uquba kawai saboda mugunta, sai ya ce cikin ba nasa ba ne, ya kore ɗan, ya jefa ta cikin bala'i, ya jefa cikin ɗan cikin bala'i da masifa. Domin har ta mutu ba za ta manta da wannan baƙin cikin ba na cewa ana jingina mata zina da cikin shege. Haka nan ɗan nan har ya koma zuwa ga Allah ba zai manta ba, kai 'ya'yansa ma sai sun gada. A ce wannan babansa ya ce ba ɗansa ba ne, ana masa cikin shege uwarsa ta yi, a riƙa masa ganin shege marar uba a gari, a riƙa nuna shi, Duk inda ya je ba zai daraja ba, zai kima ba. Ka jefa ya cikin wannan musibar da bala'in. Mai irin wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce shi ma Allah ya ce ba Allah Maɗaukaki zai sa shamaki tsakaninsu da shi, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Kuma Allah Maɗaukaki zai kunyata shi ranar tashin alkiyama a gaban mutane. Wannan duka yana nuna mana haɗarin abubuwan guda biyu. Matar aure ta jefa kanta cikin zinace-zinace da yawace-yawace da bin mazaji saboda neman kuɗi, neman jin daɗin rayuwa takaitacciya ƙararriya, ba ta sani ba ma kowannen daren shine ƙarshen darenta na duniya gaba ɗaya. Domin al'amarin duk yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Babu wanda ya sani cikin wa zai kai gobe, wa zai kai jibi, babu wanda ya sani. Haka shi ma bai sani ba ko wannan ɗan shine mafi alherin ɗama a wajensa inda ya riƙe shi. Amma saboda jahilci da mugunta sai ya ga mutum ya kore ɗa, ya sani bai taɓa tuhuman uwar da zina ba, bai taɓa ganinta da wani abu na zina ba, amma saboda sun rabu tana da ciki, saboda baƙin ciki, mugunta da ƙeta sai ce ɗan ba nasa ba ne. Shikenan kuma ɗa ya tagayyara, wanda wannan sababin yakan sa yaro ya zama ya lalace, ya zama ba mutumin kirki ba. Idan ya cire baƙin cikin cewa shi ana tuhuman ta hanya kaza aka same shi, wannan yasa sai ya zama gaba ɗaya yana kyamar al'ummar gaba ɗaya, ya zama dukkan gurin da yake rayuwa kowa haushin kowa yake ji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan wannan al'amari, Allah ya kiyaye mu. Wa an Umar radiyallahu anhu qala man afarra bi waladihi tarafat aynin falaysa lahu an yanfih, akhrajahu al-Baihaqi wa huwa hasanun mawquf. Daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa ya dace, man aqarra bi waladihi, duk wanda yayi ikirari da ɗansa tarfata ainin, ko da da kiftawar ido ne, ya yadda ɗansa ne, falaisa lahu an yanfiya, to baya halatta gare shi kuma ya kore shi. In dai har ya karɓa a matsayin ɗansa ne, to ba shi da dama daga baya kuma ya zo ce ba nawa ba ne. Akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi fitar da wannan hadisi, huwa hasanun mawqufun. Al-Imam Ibn Hajar ya ce duk da cewa hadisi ne mawquf, ma'ana maganar Umar dan Khattab ne bai jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ruwaito daga Umar dan da isnadi wanda yake mai kyau. Malamai ba su yi saɓani ba akan cewa mutumin da duk ya gamsu cewa ɗansa ne baya da dama kuma daga baya kore shi. Amma mutumin da ya yi shiru shine suka yi saɓani. An haifi ɗan sai ya shiru bai ce komai ba, shin daga baya yana da dama ya ce ba nasa ba ne? Gaskiyar magana, idan ya yi wani tasarrufi da ke nuna cewa ya gamsu ɗansa ne, to ba shi da daman kuma ya kore shi. An haifi ɗa, ka ce a matarka ta haihu, la'alla tana gidansa, la'alla sun rabu, wancan ta haihu, ya ce to shikenan. Abubuwan da ake na al'ada in an maka haihuwa duk yayi, sai rago ya bayar a yanka, naman gashi, wane ne wane ne duk yayi. Ya sanya wa yaro suna, ai ya gama karɓan ɗa, to ba shi da dama kuma a shari'a daga baya zo ce ba nasa ba ne. An gane ko? Amma idan aka haifi ɗan aka ce masa wancan ta haihu, sai ya ɗan yi shiru bai ce komai ba, ba a daɗe ba sai ce ba nasa ba ne, to za a saurare shi, za a saurari da'awarsa. Me yasa ka ce ba naka ba ne? Ka faɗi hujja. In ka faɗi hujja da ta kai a yi li'ani, sai a yi li'ani. In kuwa ba ta kai a yi li'ani ba, alƙali ya tursasa maka dole ɗanka ne ka karɓa. Saboda al'aslu shine alwazlu lil firash. Asali shine duk matar da ta aihu tana da aure, to ɗan namijinta ne. Shine asali. Ba ka iya korewa sai da hujja. Amma alwaladu lil firash, in dai matarka ce kana kwanciya da ita, ko baiwarka kana kwanciya da ita ta aihu, to naka ne. An gane ko? Na'am. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن امرأتي ولدت غلاما أسود، قال هل لك من إبل؟ قال نعم.
Qala fama alwanuha? Qala humr. Qala lahu hal fiha min awraq? Qala na'am. Qala fa anna dhalik? Qala la'allahu naza'ahu irqun. Qala fala'alla ibnaka hadha naza'ahu irqun. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim wa huwa yu'arridu bi an yanfiya wa qala fi akhirih wa lam yurakhis lahu fi al-intifa'i min. Hadithin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan qala, wani mutum ne ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna imra'ati waladat gulaman aswad. Yace matata ta haifi ɗa baki. Shi balarabe ne fari kal, shine matar sai ta haifi bakin ɗa. Shine zo ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me yake nufi? Yana so ya kore ɗan ne.
Ya ɗan ya zama baƙi.
Yawwa, yayi matata ta haifi bakin ɗa. Qala, sai Annabi ya ce, hallaka min ibil, kana da raƙuma? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala fa ma alwanuha, yaya kalar raƙuman ka suke? Qala humr, ya ce jajaye ne. Qala lahu, sai manzon Allah ya ce da shi, hal fiha min awraq, shin akwai wani mai dan dugo dugo a ciki? Qala na'am, ya ce eh akwai. Ba duka ne jajayen gaba ɗaya ba, akan samu wani jan ne amma da dan dugo dugo. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa anna zalika, to ya aka samu haka bayan iyayensa kuma jajaye ne, shi kuma ya aka yi fito mai roɗi roɗi mai dugo dugo? Qala la'allahu naza'ahu irqun, ya ce mai yiwa wata jijiya ce ta fisge shi, ma'ana a cikin kakanninsa da kakannin kakanninsa raƙuma can ko an taɓa yin wani mai ɗigo-ɗigo, shine ya fisge shi. Qala, sai manzon Allah ce, fa la'alla ibnaka hadha, mai yiwa wannan dan naka ma ai naza'ahu irqun, shi ma wata jijiya ce ta fisge shi. Haka manzon Allah ya ce masa, mai yiwa gaba a cikin kakanninka ne ko kakannin kakannin kakanninka can an taɓa yin wani baki, shine shi ma jijiyar ta fisge shi. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwayar Muslim, huwa yu'arridu bi an yanfiyahu, shi yana so ne, yana bijiro da korewa ne, yana so ya kore dan ne. Wa qala fi akhiri, a riwayan a ƙarshe sai ya ce, wa lam yurakhis lahu fil intifa'i minhu, amma manzo Allah bai masa rangwame akan ya kore dan ba. Wato wannan yake nuna cewa a irin wannan da'awar ba ta baka dama ka kore da da ita. Shine abin da muka magana a baya. Ba a kore da sai da me? Sai da hujja, sai da hujja wanda za a saurara. Amma ka ce ni na gan shi roɗi roɗi, ni na ga jaja jaja, ni a danginmu ba mai wannan kalar, wannan ba zai sa ka samu damar kore ɗa ba. Dole kore ɗa yana buƙatan dai ka tabbatar da cewa kai baka kusanci matar ba ne. Amma kana cikin saduwa da ita ta haifi ɗa, ɗanka ne, ba ka wani dalili za ka kore shi. Ko sauraron ka ba za a yi ba, ballantana kai li'ani. Amma in ka ce kai rabonka da ita kwata kwata baka saduwa da ita, ya aka yi samu ciki? To anan shine za a saurari da awarka, sai a je maganar li'ani. An gane ko? Wannan shine a ƙarshen babun li'an da malam ya kawo. Babi na gaba, babul idda wal ihdadi wal istibra'i wa ghairu dhalik. Babul idda, babun da ke magana akan idda. An gama maganar rabuwar aure, domin at-talaq, a cikin at-talaq ne malam ya kawo dukkan abin da yake iya raba aure, har ya zo maganar li'ani na ƙarshe. Wannan shine mafi munin rabuwa da ake yi ta aure, domin rabuwa ce mara daɗi wanda ba za a sake haɗuwa ba har abada. Gashi ba mutuwa aka yi ba, amma ba za a sake haɗuwa ba har abada. To tunda an gama dukkan maganar hanyoyin da ake bi a rabu, to sai maganar idda kuma. Shine ce babul idda, babun da ke magana kan idda. Bahaushe ma cewa yake idda, ba shi da wani abu da yake faɗa wa idda sai idda. Haka yake faɗa, a ce idda idda, idda da Larabci, idda da Hausa. Abin da ake cewa idda, jinkirin da mata za ta yi ta zauna ba ta yi aure ba saboda rabuwa da mijinta da ta yi, wannan shine idda. Muddatun tatarabbasu biha zawja an zawaj li firaqi zawjiha, wani gwargwado da mata za ta zauna ba ta yi aure ba saboda rabuwa da ta yi da mijinta. Wannan rabuwar zai iya zama saki ne, Zai zama mutuwa ne, duka dai rabuwa ce. Wal ihdad, da kuma makoki. Al ihdad shine zaman da mata za ta yi lokacin da take iddar takaba, ta nisanci yin ado, shine al ihdad. Nisantan ado da za ta yi shine ake ce masa al ihdad. Shine Hausawan ƙwarai suke cewa makoki. Takabar shine zaman da za ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta yi aure ba, wannan shine takaba. Nisantan adon da za ta yi shine ihdad, shine makoki. An fahimta ko? To wancan zaman da za ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta yi aure ba ya shiga cikin idda, shi ma idda ne. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafa, idda ta rabuwa da kuma idda ta mutuwar miji, duk sunanta idda. To shine Bahaushe yake ce mata takaba. Amma al-ihdad shine rashin ado, nisantan ado da za ta yi. Wal istibra, da zama da za a yi don kuɓutar da mahaifa, wanda wannan yana faruwa ne lokacin da wani dalili yasa aka kusanci mata. Wani dalili yasa aka kusanci mata ba ta hanyar aure ingantacce ba, to ana buƙatar ta samu kuɓutar mahaifa. Ko kuma kuyangar da me ita yake sadaka da ita. Mutum yana da baiwa, an ba shi dama ya sadu da ita kamar yadda yake saduwa da matarsa. To ita ma idan zai sai da ita, ana buƙatar ta yi wannan domin kuɓutar mahaifa, kada da da ciki ba sani ba.
Kai wannan istibra'i kar ta tafi da ciki.
Haka wanda ya saya shi ma ana buƙatar ya batta ta yi istibra'i dan ya tabbatar da bata da ciki. Lai Allah bai sani ba wancan din kafin ya sai da ita ba ta yi istibra'in ba maiwa, dan kar a samu khalqun nasab. Don magana shine kar a samu haduwar abin nan nasaba. Wa ghairu zalika, da abin da yake kama da wannan, duka malam zai tattauna shi a cikin wannan babi. Idda yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ta shar'anta, kuma akwai hikimomi da yawa a ciki. Mafi girman hikima, rashin cakuɗen nasaba, kar a samu cakuɗe wajen nasaba, wani ya riƙe ɗan wani a matsayin ɗansa, wani ya tafi da ɗan wani a matsayin nasa bai sani ba. To shari'ar musulunci ta zo da shi, Alkur'ani ya tabbatar da idda, hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da ita. Allah maɗaukake na cewa al-mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wal mutallaqatu, sakakkun mata, yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su zauna su yi jinkiri thalathata quru'in, har tsarki uku ko jini uku. Sabanin malamai akan ma'anan alqur, thalathata quru da Allah maɗaukaki ya ce, ana nufin jini ne uku za ta yi ko ana nufin tsarki ne za ta yi guda uku? In an ce tsarki a nan, ana nufin cewa wato zama da za ta yi ba ta al'ada, shi ake nufi da tsarki. Bayan ta gama jini, wannan zaman da za ta yi na kwanaki kafin kafin wani zana zo shine tsarkin.
Kafin wani jini ya zo. Shine tsarki na.
To malamai suna da saɓani akan shin jinin za a ƙirga ko kuma tsarkin ne za a ƙirga, domin alƙur'un ne ana faɗansa ana nufin jini a larabci, kuma ana faɗansa ana nufin tsarki. Shine matsalar da aka hamu.
Na'am.
Da haka wasu malamai suka tafi akan cewa tsarki uku ake nufi, wasu suka tafi akan cewa jini uku ake nufi. To kaga waɗannan waɗanda aka sake su, su iddarsu shine jini uku ko tsarki uku. Wannan kenan waɗanda suke yin jinin.
A nan jinin ya fi yawan kwanaki fiye da tsarkin.
Na?
Na ce a nan in za a ɗauki tsarkin ya fi yawan kwanaki fiye da jinin.
Za mu zo matsalar insha Allah.
Na'am, jayyid.
Da yake nan ana magana akan masu jini ne, to ai akwai matan da ba sa jini, kuma ba a maganan jini sai ga mai jini, ba a maganan tsarki sai wanda tana jini. Wanda ba ta jini kullum a cikin tsarki ita ita ta yaya za ka ƙirga mata tsarkinta? Da haka sai hukuncin sai zama daban. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur.
Wallahi lam yahid. Waɗanda suka fidda tsammanin zuwan jini daga cikin matanku, idan har kun samu kokonto wai yaya ne idda su take, yaya idda su take, Allah ya ce fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, su idda su wata 3 ne. Tunda ba sa jini ballantana ƙirga jini, ba sa tsarki balle a ƙirga tsarkin, a ba sa jini ballantana ƙirga tsarki. Dan haka waɗanda suka tsufa suka girma har suka daina jini sai aka sake su, to wata 3 za su yi. Haka wallahi lam yahidna, haka nan kuma waɗanda ma ba su fara jini ba saboda an aurar da su suna 'yan ƙananan yara. An gane ko? To su ma a nan su ma hukuncinsu ɗaya da waɗanda suka gama jini, wata 3 ne idda su. An gane ko? To kaga mun samu mata masu yin jini ga al'adarsu ga iddarsu nan. Mun samu kashi na biyu, matan da su kuma ba sa yin jini saboda girma ko kuma saboda yarinta. To kashi na uku akwai masu ciki. Shine Allah maɗaukake ce ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ma'abuta ciki su kuma ajalin iddarsu an yada'na hamlahunna shine su haife abin da ke cikin su. Kaga nan sai mu ce masu mata dangane da idda kashi nawa ne? Kashi 3 ne. Mata masu jini
Na'am. Waɗanda kuma ba su
da kuma waɗanda ba sa jini saboda girma ko saboda yarinta, kashi 2 kenan. Kashi na uku su ne masu ciki. Wannan kowa idda su daban ne a shari'a. Ka iya cewa da na huɗu su ne wa wanda mazajensu suka mutu. Wani lokacin sukan kaɗaita da hukunci sai dai in suna da ciki,
Na'am.
domin su kaga ba da jini ake lissafawa ba.
Ake lissafa.
Amma ka iya haɗe su kuma da na biyu in ka ga dama, ka ce idda su watanni ne su,
Na'am. Na'am.
domin wallazina yutawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga su ma kirgen kwanaki ne.
Na'am.
Shi yasa wasu malamai sai su haɗa su da kashi na biyu, sai su ce a kashi 3 ne kadai, masu jini da kuma waɗanda aka ɗiba musu kwanaki, su ne kashi 3. Waɗanda suka girma ba sa al'ada, waɗanda aka aurar da su suna ƙanana ba sa al'ada, da kuma waɗanda mazansu ne suka mutu suka ba su kuma ba su da ciki, su duka an ɗiba musu kwanaki ne. Kashi na farko wanda suka girma da waɗanda suke da yarinta ba su da jini aka ba su wata 3, wanda mijinta kuma mutu aka ba ta wata 4 da kwana 10. Da haka shi yasa mafi yawa an sun zo sai su ce mata kashi 3 ne dangane da me? Dangane da haida. Kenan duk matar da tana yin jini, ko mun daɗe wanda jininta yake yi bai zo ba, to a shari'a da jini za ta yi al'ada, za ta yi idda.
Na'am. Komin daɗewa
Ko mun daɗewa matuƙar dai tana jini.
tana yi.
Akan samu mata waɗanda sau ɗaya suke jini a shekara. To wannan kaga iddata
Yana da tsayi.
tana da tsayi, doguwar idda kenan. Wannan mai tsada ce, dan wani zauzayi ma ya sa ka sake ta kafin ka gama idda ka huce. An gane ko? Haka nan wadda aka sake ta tana shayarwa in ba ta jini, kaga ita mai jini ce, amma yanzu sababin me yasa ba ta jinin?
Saboda shayarwa, shayarwa.
Sababin shayarwa. To ba za ta fara ƙirga iddarta ba dole sai lokacin da jinin ta zo. Kaga ita ma wannan za ta yi doguwar idda.
Ita ma za ta yi doguwar idda in aka samu wannan. Sai a samu fiye da wata.
Baya halatta kuma ta je sha magani saboda jini ya zo mata, domin akwai hakkin miji a ciki.
Haka ne.
An gane ko?
Na'am.
Hadithi na farko da malam ya kawo a babun, anil Miswar ibn Makhrama radiyallahu anhu anna Subai'at al-Aslamiyya radiyallahu anha nufisat ba'da wafati zawjiha bi layalin فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنته أن تنكح فأذن لها فنكحت. رواه البخاري وأصله في الصحيحين.
Hadithin Miswar dan Makhrama, Allah ya kara masa yadda, anna Subai'at al-Aslamiyya radiyallahu anha, Subai'a al-Aslamiyya, Allah ya kara mata yadda, nufisat, wato ta yi jinin al'ada ba da wafati zawjiha, jinin biki ba da wafati zawjiha, bayan mutuwan mijinta bilayalin da 'yan dare kaɗan. Mijinta bai daɗe da mutuwa ba, kawai shikenan sai aihuwa ta zo mata. Faja'atin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fasta'adhanathu an tankiha, ta nemi izinin ta yi aure, fa'adhina laha, sai manzon Allah ya mata izini ta yi, fa naka har sai ta je ta aurenta. Wannan yake nuna a dukkan mata kowace matuƙar tana da ciki ta rabu da mijinta, to da ta haife cikin ta gama idda, kowace iri ce, sawa'un a rabuwar sakinta aka yi ko mutuwa mijin ya yi, in dai ta haife abin da ke cikinta to shikenan ta gama idda. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wa fi lafdhin, a wani lafazi, annaha wada'at ba'da wafati zawjiha bi 40 layla. A wani lafazi ta haihu ne ba'da wafati zawjiha, bayan mutuwar mijinta, bi 40 laylatan, da kwana 40. Wa fi lafdhin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim, qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri ya ce, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wani daga cikin tabi'ai, ya ce wala ara ba'san, ni bana ganin laifi an tazawwaja, ta yi aure, wa hiya fi damiha, tana cikin jinin aihuwa ma ba laifi, in ji al-Imam az-Zuhri. Yace in tana cikin jinin biki ma ta yi aurenta ba wata matsala. Ghaira annahu la yaqrabuha zawjuha hatta tadhura, sai dai fa mijinta ba zai kusance ta ba, ba zai sadu da ita ba hatta tadhura, hatta ta samu tsarki. Amma ɗaura auren ya halatta ta ɗaura aure. An gane ko? Kaga wannan yake nuna cewa inda mutum zai sake matarsa da daddare, a cikin daren kuma sai ta aihu, to an yi sallah asuba a masallaci za a ɗaura mata aure. To amma yaushe aka yi neman uku?
To ai akwai matsala a gurin.
Eh?
Akwai matsala a gurin kenan.
An iya neman bayan asuba.
Za a shigar da
An sake ta cikin dare ne. Musamman yanzu lokacin wayan nan. A cikin daren ya ji labari. Ya ce ai wancan wani ya sake matarsa da daddare.
Kuma ƙila a cikin dangi a ji daman sun yi takara da wani ko ɗan uwanta
To ka gani, ko wani abokin nema ya ji labari cewa ai an sake, ai bazaurar kan nan ko budurwar kan nan wani ya sake ta.
Kuma tana da ciki, sai a ce ai ta haihu jiya.
Ya sake ta. Kawai sai kuma cikin daren ya ji labarin cewa ai ta haihu.
Ta haihu.
Kawai shikenan. Don da ta haihu ta gama idda sai kira ta a waya, to yaya? Ni fa ina nan. Yana nan, yayi shikenan. Kawai da asuba ya samu babanta a masallaci. Mun daidaita da wance. A kira ta a waya, kin yadda? Eh shikenan, tunda bazawara ce ko? Shikenan kawai sai liman ya daura aure. Kaga a rana ɗaya ta yi miji biyu. An gane ko? Insha Allahu ta'ala akwai maganganun malamai akan ko sabanin malamai akan wasu daga cikin mata akan wannan matsalar. Allah Maɗaukaki ya kai mu karatu na gaba za mu yi magana akai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin.